أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yanda ya sake haɗa mu a wannan sati mai albarka, kamar yadda muka fara a wa'yancan satin, mun ɗan taɓa mu ne akan kiwon lafiya, saboda ko ba komi ita mace ita ce dai uwar farko, ita ce matar cikin gida, ita ce 'yar cikin gida, komi ma dai daga gare ta ne. Saboda haka ake sa tsammani, tunda dama Musulunci ya ce ki zame wa mijinki, ke a cikin gidanki ki zame masa homemaker ce kenan, komi da komi ke ake da buƙata ki gudanar da shi kuma ki aiwatar. Kuma wancan satin sai muka taɓa abin da ya shafi ɓangaren tsafta, saboda tsafta ɗin nan ko ba komi muka ce Musulunci ya faɗa mana menene tsafta, kuma yaya ne a addinin kama aka ce yana daga cikin cikon addini. A yau kuma bayan maganar tsafta da muka yi, za mu yi magana ne akan rashin tafiya asibitin mata. Menene rashin tafiya? Mafi yawanci idan kamar ciwo ya dame mu ko ya damu 'ya'yanmu, sai mu dage da zuwa kemis mu je mu sha magani. Wala Allah wani lokaci sai a samu har cuta ya yi tsanani a jikin mutum kafin tukunna a je. ‘Yar uwa, ki sani cewa a duk lokacin da matsala ko lalura ya same ki, ai shi da kansa Allah Ta'ala ya riga ya shiryar da mu a cikin addinin mu cewa ka maida abubuwa zuwa ga ma'abutansu. Mun tabbatar da cewa, ko na tabbata, ni ba ni da ilimi a likitance, ba ni da komai, ba abin da na iya kuma ba abin da na sani. Saboda haka ana da buƙatan ki a matsayinki na uwa, tunda baki sani ba kuma kin san baki sani ba, to waɗanda suka sani su ne abin da ya kamata ki je gurinsu ki yi bincike. Yana da kyau ‘yan uwa mata mu gane cewa a duk lokacin da matsaloli suka same mu, to kar ki yi zama haka kawai jugum a cikin gida, ki ce wai a'a ke bari a je a siyo masa paracetamol, to baban bayi da kuɗi, a'a shi ma mijin, ke kin ɗaga hankalinki sai kun je neman a ci mun kuɗi, neman a ci me. Wallahi in ba ku yi ƙaramin aiki ba za ku yi babba wata rana. Saboda haka muna ba da shawarwari kamar yadda muka faɗa kullum, idan matsala ya same mu, shi da kansa Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Allah ya ce kar ka jefa kanka ko hannunka a cikin abin da zai zame maka halaka. Saboda haka idan har baki kama hanya kika je asibiti ba, saboda kina tunanin kuɗin gwaje-gwajen da za a yi, shi ma yana tunanin to nawa ne kuɗin gwaji, nawa ya baki kika tafi asibitin, nawa ne kaza, nawa ne kaza, nawa ne kaza, har sai ki ga irin wa'annan zazzaɓi kawai sai a ce zazzaɓi, sai a ce ki sha paracetamol ko ki sha kaza ko ki sha kaza, sai ya zanto cewa har ya zo ya narka miki hanji da yawa, sai a samu typhoid ta ci hanji kuma an yanke. Ko shi malariyan da muka faɗa muka yi darasi a wancan satin, mun faɗa cewa kullum muna barin randunanmu a buɗe, sannan muna barin tarin ruwaye a buɗe, sannan muna barin rijiyoyinmu a buɗe.
Su kuma dama da yadda magariba ya kawo kai gab, to su kuma sai su shigo. Su wa'innan ƙwayoyin da suke watsawa na cutan nan, to ko ba komi, ba wai a jikin haka kawai za su zo a ebi jininki a lokacin, za su yi ta hura miki, za su yi ta fifita ki. ‘Yar uwa, ko ke ko ‘yanki, wakilai ne mu kamar yadda na faɗa, ki riƙa ƙoƙarin halartar asibiti. Kowane asibiti ya fi kusa da ke, ki je tukunna kafin ki je ki samu likita, a samu magunguna, a samu shawarwari. Ko da ma ba za ki karɓi maganin ba, to amma dai in kika samu magani, aka baki shawari, aka ce ga yadda za ki yi da gidanki, tarkacen gidanki ki ƙona, gidanki ki share, ki fitar da dukkan wasu damuwa da yake cikin gidan, ruwayen da suke cikin gidan ki rufe nan ɗinsu, sai ki ga malaria bata kai har cewa har star 3 ko a ce har nawa a jikinki ko a jikin 'ya'yanki ba. Kuma ko da yaushe yayin da wannan malariyan ta je ta kai ta kawo, na rantse da Allah sai a yi ta shan magani, ƙarshe kuma dole sai a tafi asibitin da ba a so, kuma sai a je a hau a sha magunguna, a sha ruwa, a sha meye, a sha meye. Abincin da za ku cin, ba ku ci abinci mai kyau ba, ba ku samu abin da za ku yi mai kyau ba. Kin ga wannan ke ce a matsayinki na uwa. Na tabbata za ki ce bai baki kuɗin da za ki je asibiti ba. Tabbas a irin wannan situation ɗin da muke ciki, ba yadda za a yi a ce dama a baki kuɗin da ke ma kina tunanin ɗan dankali ne ake saya, ɗan na Hausa, a ɗan yi gwaɗosansa a ci. Wannan shine irin ƙarnin da muke ciki a yanzu. Kuma kar ki ce wai ke kaɗanki ne, wallahi gidan kowa da shi ne. Saboda haka ‘yar uwa, ki daure, ko dai a je a samu shawarwarin ko ba a samu yin magunguna ba, amma dai ki sani tafiya asibiti yana da fa'ida. Ɓangare na biyu kuma, mutanenmu sukan yi wasa da tafiya asibiti a lokacin da suka samu juna biyu. Wannan juna biyu, tabbas a lokacin da kika samu ciki akwai ƙwayoyin halittu da suke canzawa daga gare ki. Ke da kanki kin riga kin san cewa daga samun cikinki wani sabon yanayi ne ya zo gare ki. To wannan yanayin da ya zo gare ki, kowacce da irin abin da yake zuwa mata. Kowa yana da irin nasa. Mata masu ciki sun kasu kashi daban-daban ne. Da haka a matsayinki na wanda kike ganin ke kiwon lafiyanki kike so, kuma ki san menene damuwarki, wajibinki ne tun a farko daga samunki sai ki ɗunguma ki tafi domin ki je ki ga menene matsayin da shi wannan ciki yake kai. Da yawan mutane sai a ce tsabar kinibibi ne, ka ɗauki ciki tun ma wani lokacin bai wuce wata 3 ba ko wata 4, ka kama hanya wai ka je kana tereren bankaɗa. Menene na tereren bankaɗa a jikin 'ya'yan yau? Ai babu wani abin tereren bankaɗa. Wannan aihuwa da ake yin sa ma yanzu a kufi a kufi, gidan kowa da shi. To meye na tereren bankaɗan a ciki? Tereren bankaɗan kenan. Ki yi ƙoƙari ki san menene lafiyanki yake ciki. Za a miki gwaje-gwaje, gwajijjinan nan da za a miki za a gano shin jininki ma zai iya kaiwa aihuwa ko ba zai kai ba. Kin ga wannan fa'ida ne. Za su baki shawarwari irin abubuwan da ya kamata ki ci da abubuwan da ya kamata ki sha. Kuma a wannan irin lokaci muna da komai da komi a cikin gidanmu, domin abincinmu maganinmu ne. Ba wai sai kin ɗauki wani abu mai zurfi ba ko kin ɗauki kowane abu da suka faɗa, to akwai makwafinsa. In ba a samu wannan ba, mu muna da makwafinsa kuma a gargajiyance, a ilimance, na lafiyance a cikin gidajenmu. Ba sai lallai mun samu irin wa'ancan abubuwan da suke so suke faɗa ba. In an ce nama ne, makwafinsa ai wake ne. Idan baki samu nama ba, za ki ci wake. A yau kan ma gida nawa ne suke ganin nama? Da masu kuɗin da marasa kuɗin, ina ne suke ganin naman? Kai yanzu ai naman ka shine dama waken cikin miya. Waken miyan ma a yau da yawan mu ba mu samun waken cikin miyan, daddawan ne kawai ake amfani da ita. To don haka ko meye da kike so za ki samu yanzu. Akwai alayyaho, akwai irin abubuwan da za ki samu, ɗan lemo yanzu na 10, ɗan na 20, duk abin da kike so za ki samu. Kin ga in aka zo aka miki gwaji aka gane meye matsayinki, za ki fahimci cewa ke ma da kanki lafiyanki ya samu. Sannan abu na biyu, sukan a'auna su gano tukunna ma tun daga bakin mahaifanki, ƙugunki zai kai ai fito da yaron lafiya, sai an zo an miki ƙari ne, sai an zo an miki tiyata ne. Kin ga duka wa'annan, yaron ya yi breech, ya jirkice ne, Ya gauraya ya dawo sama da ƙasa ko yaya ne, ko kuma ya kauce gefe da gefe ne. Kin ga duk ba za ki san irin wannan ba a cikin gida, 'yar uwa. Dole ne sai kin je, aƙalla ba a ƙasar ba. Mata tana zuwa awo aƙalla ba a ƙasar ba, an ce ki je ko da sau huɗu ko biyar, amma da yawan mata sai ki samu sai dai a je a karɓo kati, irin wai kar rana ya ɓaci musu, saboda in an je da a yi ta masifa. Wani lokacin masifan suna yi ne da dalili. Dole ne a lokacin da ka ga ɗan uwanka yana cikin wani irin yanayi, to dama ba ke ne dama za su zarga ba, wayanda suka kawo ki ne ai da miki masifan. Ke in kina da hankalin kenan, in ma baki da hankali kin ga ba su ta kai suna ƙoƙarin ceton ranki ne. Kuma komin masifan da aka yi ba ma dai amfanin ilimi aiki da shi, tunda an karanta ke ki je gurin aikin yadda ginin gidanki ba mijinki ne ya gina gida ba, saboda shi ba magini ba ne ba, wasu kuka nemo suka gina. Idan ƙofa ne ta samu matsala, ba wanda zai kawo miki wannan ya sa miki mai walda, saboda ba aikin mijinki ba ne walda. Ke kin yadda sai an nemo mai walda. Takalminki in ya tsinke sai kin kira baduku. Kowane abu da muhallinsa, amma abubuwan nan su ne kawai ake sakaci da su a rayuwa, wanda kuma zai haifar mana da matsaloli a rayuwarmu. Ko ba komi, ba zan ci gaba ba, zan tsaya ne a nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allahu za mu ɗora akan abubuwan da muka yi da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Fatar mu ‘yan uwa, a tafi asibiti, a ziyarci malaman lafiya, a gane menene matsalolinki ko matsalolin 'ya'yanki. Kar mu bar yaranmu don Allah zazzaɓi ya musu illa, komi ya musu, babu abinci a jikin 'ya'yanmu, babu wani abin da suke fahimta, saboda abincin ma bai zama balanced diet ba, saboda kin kama abu duk iri ɗaya kin gwamutsa a tukunyanki kuma kun ci. Ci kawai ake koya ma yaro, amma fa ba a tunanin menene zai masa amfani ko menene ba zai masa amfani ba. ‘Yar uwa, a matsayinki na wanda ke ce likitan cikin gidanki, ke ce komi na cikin gidanki, da mijin da 'ya'yan duka al'amarin yana hannunki ne, ke ne wanda zaki kula da su, ki tarbiyan uba kuma ki tarbiyan 'ya'ya. Ta yaya zaki yi idan ba kya ƙididdigewa kuma ba kya iyakancewa kuma baki san menene zai musu amfani ko meye ba zai musu amfani ba? Ba an baki rainon su kawai don ki raine su kawai don zafin aihuwa da kika ji shine Allah zai baki lada ba. Wallahi ba haka ba ne. Komi sai kin tuna da ƙwaƙwalwansu. To ƙwaƙwalwa, idan kika bar yaron ki ya zama kiɗi galau, kina tsammanin da sanadin ki Allah zai bar ki ne? Ba zai bar ki ba. Ya sha ruwan naƙuda ya yi me, sai ya zo duniya tukunna an ce ba za a ba a je asibiti ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, saboda a gidan ku ba a yi, ana ta ɗura miki wasu abubuwan kina sha. Wannan ɗin sai yaron ya zo ya samu wani matsala, Allah zai bar ki ne? Allah shine ya halicci rai, amma ba mu muka halicci 'ya'ya ba. Allah ya ba mu kiwo ne, amana ya ba mu. Da haka muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana kariya da kariyansa kuma ya taimake mu. ‘Yan uwa, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba cikin Salaha Media TV. Assalamu alaikum wa.